أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunanmu. Allah shi mana gafara, Allah shi maimaita mana, Allah ya kawo mu wannan sallah ta layya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya karɓa mana ibadojinmu, mahajjatanmu da suke ƙasa mai tsarki, Allah subhanahu wa ta'ala ka dawo mana da su lafiya, ka amshi ibadarsu, addu'o'in da suka yi mana da ƙasanmu, Ubangiji Allah ka karɓa mana, ka karɓa mana, ka karɓa mana. Ya ‘yan uwa masu daraja, ‘yan uwa masu girma, ranar layya wato rana ce wadda ake so a kyautata ma al'umma, musamman mabuƙata. Sannan a ‘yan uwa, kar mu matsa ma kanmu, kar ka ce wai dan baka da shi dole dole sai ka yi. A'a, ibada ba a matsa ma kai, ba a matsa ma rayuwa. Abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, ya azurta ka da shi, ka tsayu a kan shi. Shi Allah da ya barka haka ya san dalilin da ya sa ya barka a haka. Ba kuma don baya son ka ba, ko kuma shi wanda aka ba ba wanda an fifita shi a kanka. A'a, sai dai wata hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala da yake tsarawa wato mabayinsa a ban ƙasa. Ya ‘yan uwa, akwai waɗanda su abinci ne buƙatarsu. Ya zai tafi ya je ya samo abincin da za a ci a rana shine babban burinsa. Ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya baka lafiya har ya nuna maka waɗannan kwanaki 10, har ya nuna maka wannan rana ta Idi. Akwai bayin Allah suna nan ‘yan uwanmu bila adadin. Wasu suna gida a kwance babu lafiya. Waɗansu suna asibiti a kwance babu lafiya. Wasu bayin Allah suna daji an kama su, suna can hannun ɓata gari. Ba sa cikin iyalansu, ba sa cikin 'ya'yansu, a cikin daji suke kwana, babu tabarma, babu katifa. Kai ga ka Allah subhanahu wa ta'ala ya barka a cikin iyalanka, ya baka lafiya har za ka je ka yi idi, har ka sa kaya, har ka je ka dawo cikin iyalanka ana wasa ana dariya. Wannan ba ƙaramar baiwa ba ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka. Ya kai ɗan uwa, kar ka ɓarar da wannan ladar. Kar ka biye ma son zuciyarka, kar ka biye ma son zuciyar iyalinka. Waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala a gurare da dama ya kira su da fitina. Kar ka zamanto don yardar iyalinka ko matarka ka je ka shiga wani hali na bashi ko na ƙunci, kai dole dole sai ka siyo rago. A'a, ɗan uwa, yi amfani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, ka gode masa akan haka. Wannan shine babban wanda ya natsar da zuciyar shi kuma ya samu wadaciyar zuciya. Amma ba wanda zai matsa ma kansa ba domin wani abu wanda ba shi da halin yi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Waɗanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su dama suka yi, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su dama da iko na yanda za su taimaka ma 'yan uwa wanda bayin Allah ne za su ji gabas, yamma, kudu da arewa ƙanshi ke tashi. Su ko bayin Allah babu abin sarrafawa. Ya ɗan uwa, ka ɗan ɗibi daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, ka kai ma waɗannan maƙwabta naka ko 'yan uwa naka, domin su ma su san yau wata rana ce babba wadda babu irinta. Allah muke roƙo ya karɓa mana dukkanin ibadojinmu.
Daga bisani muna miƙa wato ya'ani barka da sallah ga babban malaminmu Sheikh Isa Pantami da iyalansa gabaki ɗaya. Wannan gaisuwa ce ta musamman ta barka da sallah wadda muka miƙa gare shi, ga iyalansa da mu ɗalibansa gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi wannan ibada da aka yi. Kurakuran malam, Allah Subhanahu wa Ta'ala da nashi da mu gabaki ɗaya Allah ya gafarta mana. Inda ya daidai malam da mu da su gaba ɗaya, Allah ka sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu. Ka sa mu ma 'yan uwanmu kyakkyawan zato. Ka sa mu ma 'yan uwanmu uzuri a dukkanin irin al'amarin da zai bijiro mana na rayuwa. Daga ƙarshe muna kira ga iyaye, ya zama wajibi a sa ido sosai maganar yawon sallah ko a je maka ko ka zo, an kawo wani irin yanayi na la haula wala quwwata illa billah. Kuna dai ji yau yau ɗin nan aka kai ma wani bawan Allah yawon sallah. Waɗanda suka je mishi kuma yawon sallan nan aka wayi gari sun yi gaba, sun yi awon gaba da shi. To ya 'yan uwa, kar mu riƙa sakin yara barkatai. Ba ma yara ba, har mu masu hankalin. Mu san ina muka je, inda muka je ɗin mu san wani irin wato alaƙa ce mai ƙarfi muke tare da su, domin mu gaishe su wanda ya zama wajibi, mu dawo muhallinmu, mu ci gaba da kabarbari da girmama Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma yin addu'o'i. A kula sosai, a kula sosai masu yara. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa mana ibadunmu gabaki ɗaya, ya yafe mana laifukanmu, ya sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu. Muna miƙa wato gaisuwar sallah. Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.